Sunana Comrade Muawiya Haruna Jaja, tsohon shugaban majalisar matasa na ƙasa reshen ƙaramar hukumar Bauchi. Wannan ya faru ne sakamakon ASUU suna strike. So comrade babu abun yi, ba aluta, ba wani gwagwarmaya, ba komai. So tunani ya canja, tunani ya juya. So don haka dole su ma dan taba su kaɗan, sakamakon suna taɓa mutane a makaranta, su ma aka dan taba su kaɗan.
Wannan taɓa wanda aka yi, kai ta ina ya shafe ka?
Oh, masha Allah, kamar da kake gani, gaskiya ya shafe ni ta ɓangarori da dama. Na farko, an yi takwatance da musamman waɗanda ba su da mata a cikin Kwamaradawa. So aka samu aka ce kaga comrade ya je gurin mai shayi, yana zuwa ƙarshe sai a samu shayi ya ƙare, ko kuma ana ta raba kunu, bayan an raba kunu kawai an zo kan comrade sai kunu ya ƙare. Kaga an samu ya taɓa mu da yawa. Ka gani, to ka gani, fi sabilillah, kaga azumi an taɓa mu directly, ko ba haka ba ne? Yawwa.
Farin ciki dangane da wannan raha da aka yi.
Well, alhamdulillah, kamar da ka gani, burinmu ya cika. Ya gwada wa duniya cewa muna da amfani, ya gwada wa duniya cewa dukkan comrade mutum ne mai nuna yadda za a iya taimaki al'umma, yadda za a yi ƙoƙari gurin kawo agaji a cikin al'umman da yake wakilta da sauransu. So shine kawai, ranka dai.
Sakonka ga musamman matasa.
Well, alhamdulillah, kamar da kake gani, idan da ka lissafa nan gurin gaba ɗaya, kashi 99 duka matasa ne. Kuma mun shirya tsaf, mun yi duk abin da ya kamata mu yi domin mu ga mun kawo sauyi mai ma'ana a tsari na shugabanci da kuma tsari na dukkan wasu mulki a ƙasa da kuma duniya gaba ɗaya. Shawara na guda ɗaya ne: an san mu da bin ƙa'ida da bin doka da bin oda. So mu yi ƙoƙari mu ci gaba da yi, kuma muna fata dokan nan da odan da muke bi nan zai mana amfani nan gaba, insha Allah.